Tsokaci kaɗan akan matsalar da yake faruwa, wanda na ga ɗaya daga cikin limamai na nan, Malam Gambo, na ga ya tuturo min da wasu jawabai da wasu clips clips na bidiyo game da matsalar Nijar ɗin nan da Najeriya, wanda yake nema a losing hand. So ina da ɗan magana guda biyu game da wannan matsala ya gurguje. Na farko, ina ƙara jaddada matsayata ta jiya game da cewa baka da daman ƙaryatawa ko gaskatawa. Idan labari ya zo maka, to idan kai baka da ilimi game da abin, to kana tsayawa ne a tsakiya tsakanin ƙaryatawa da kuma wa gaskatawa. Domin in ka gaskata, me dalilinka? In ka ce ƙarya ne, me dalilinka? Saboda muna ganin wasu sakonnin mutane, wasu ma da sunan malanta, wasu ma bisa ga alama ko ɗan neman kare kashin miyarsu suke yi don a ba su wani abu, sai su yi ta ƙoƙarin ba mu wani ɓangare kariya. Da Tinubu da Abdurrahman Tchiani duka musulmai ne. Abinda muke ƙoƙari muke kira shine su ji tsoron Allah, kar su yadda wasu mutane maƙiya daga waje su haɗa mu faɗa tsakanin makwabta da makwabta. Kuma ko a musulunci mun sani akwai haƙƙin maƙwabtaka ko? Kuma haƙƙin makwabtakan ya kasu gida nawa? Gida uku. Akwai makwabcinka kafiri wanda yake da haƙƙi ɗaya a kanka, shine haƙƙin maƙwabtaka. Akwai makwabcinka musulmi wanda yake da haƙƙi biyu a kanka. Akwai haƙƙin maƙwabtaka, sannan akwai haƙƙin musulunci. To kuma mun san wannan Nijar ɗin tana ɗaya daga cikin ƙasa da take ƙasashen musulmi ne, wanda abin da ma ya raba mu kawai turawan mulkin mallaka ne, amma in ba don haka ba duk haɗa ake. Tunda al'adar ɗaya, kusan komai ɗaya ne, addinin mu gashi 99% nasu duk musulmi ne. So kuma sai aka yi sa'a yanzu da a ce wannan zargin da shugaban Nijar ya yi, a ce kuma shugaban Najeriya ba musulmi ba ne, to Allah da ba mu san inda abin nan zai kwana ba. To amma duk da hakan ma, kasantuwan shi kuma ɗan kudu ne, to dole kaga akwai wasu damuwa kala-kala. Saboda haka na farko abin da nake kira, su ji tsoron Allah dukkaninsu, su duba makoman al'ummarsu da kuma makoman yankin gaba ɗaya. Shi shugaban Najeriya ya dubi cewa waɗannan mutanen da suke wannan yankin na arewacin Najeriya, kar ya yadda wata alaƙar da ke tsakaninmu wanda shekara shekara da shekaru, don saboda kasantuwan shi alaƙar shi da su yayi nisa, ya yadda a yi wani abu na cutar da wannan yanki. Kenan abin da nake nufi shine in akwai wannan tuhuma, su ji tsoron Allah, su kiyaye haƙƙin al'umma da kuma wa abubuwan da zai je kai komai ya cutar da al'umma. To saboda haka a wannan matakin nake ganin cewa lalle ya wajaba mu ja hankali ga dukkanin ɓangarorin. Yanzu cece kuce ne ake ta yi, har ma za a ga wasu da sunan addini banin ban kunya da ban takaici, wai suna wasu maganganu cewa kar ku yadda kun je kuna zagin ƙasar ku saboda wata ƙasa. Yau da Nijar da Najeriya me bambancinta? Ba wani abin da ya bambanta ta in banda sunan ƙasa. Addinin mu ɗaya, kusan al'adar mu ɗaya. To amma wani ya zo yana ƙoƙarin kawo wannan magana da sunan shi malamin addini. Shi malami na addini ƙoƙari yake in fitina ta tashi ya yayyafa mata wa ruwa, kamar yadda jami'in tsaro yake yi da duk wani wanda ka sani idan matsala ta taso yayyafa mata ruwa suke. To su ma malaman addini aikin su kenan. Sannan da ƙoƙarin nausar da waɗanda suke ƙoƙarin kawo kusakurai. To amma wasu da sunan addini daban kunya kaga suna ƙoƙarin attacking wancan ɓangaren da kuma ƙoƙarin ba mu wannan ɓangaren kariya, wanda dukkaninmu sanin haƙiƙanin gaskiyan al'amarin saiwa sai Allah. Sai dai kuma jan hankalin da za mu yi wa shi shugaban Nijar din shine in yana da wani evidence, madadin a dinga harbi a cikin duhu, ya bayyana wa duniya wannan evidence din kan cewa abin da yake zargin su haka ne ko ba haka ba. Ya bayyana, ba batun maganar zargi ba, in akwai ya bayyana, saboda me abubuwan da ake faɗa ɗin ko kuma musanta abin yayi yawa. Sannan abu na ƙarshe, malamai, musamman manyan malamanmu, yadda na ga sun fito sun yi magana, ni ban so haka ya kasance ba. Yadda na so shine da su suka ji wannan zargin, suna da daman da za su iya zuwa ta ƙarƙashin ƙasa su je su samuwa A fahimta ta, da sai su je su samu shugaban Nijar din, su zauna da shi, ya baya musu dalilan da yake da shi. Domin idan an ce ɗaukan nauyin ta'addanci, wannan ba bakon abu ba ne a Najeriya, kowa ya sani. Akwai 'yan siyasa a hannunsu wajen kashe ma mutanensu na cikin gida, ba ma makwabta ba. Ba batun maganar Nijar ba, na cikin gidan ma mu ɗin 'yan Najeriya mun tsira ne? Ba mu tsira ba. Ina kwanaki ministan tsaro, ba ministan tsaro ba, mai baiwa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro shine Nuhu Ribadu, yayi wani magana. Da zama na waya da wani malami nake ce baka ji magana ba, yace wallahi shi bai ji ba. Yace to wannan magana yayi ta cewa makaman da yake hannun 'yan bindiga da suke wannan ta'addancin da su a ƙauyuka, suna kashe mutanen ƙauye, suna koransu daga gidajensu. Shi wannan mai baiwa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, har BBC a Hausa ta buga jawabin kan cewa ya ce mafi yawan makaman da ke hannunsu yana da rijista da gwamnatin Najeriya. To kaga yanzu me yake nufi? Kenan akwai wasu mutane da suke ba su gudunmawa. To in har na cikin gida, a cikin gida ana iya wannan abin, wasu ɓangarori su riƙa sponsoring ɗin ta'addanci, wani gwamna ma kaga ya zargi former gwamna cewa yana da hannu akan kaza da kaza. To idan wani waje ya zo ya tuhume mu, muna da bakin da za mu ce ƙarya ne ko mu ƙaryata? Ba mu da bakin da za mu ƙaryata, saboda a cikin gidan ma muna da wannan tuhume-tuhume. Bari a ce na waje kuma yawa ya zo ya yi mana wannan tuhumar. Koyan matsalar kawai a gyara. Kuma babban abin da zai baka mamaki da bambakin ciki shine mafi yawancin mutane fa wanda za ka ɗauki laifin ka ɗauka gaba ɗaya ka ɗaura akan shugabanni, sun yarda da wannan abin 100% ma ba ma sa so a ce ƙarya ne, a'a gaskiya ne kawai, ko da baka da dalili, saboda jin haushin wa su ba wai suna faɗi ba ne sun saboda eh gaskiya ne, a jin haushin gwamnatin ne da irin yadda ake jagorantar talakawan yasa suke so duk ma abin da aka faɗa negative akan gwamnatin ya zama cewa gaskiya ne. Ka je ka duba duk comment ɗin mutane, wannan shi yake nuna alaƙar talakawan da shugabannin ba alaƙa ba ne mai kyau. Talakawan ba sa ƙaunan wa shugabannin saboda irin halin da aka samu mutane a kai. Ka duba issue na tax reform ɗin da muna ganin sakonnin da malamai ke yi, babu irin magana da ba gaya shugaban ƙasa ba kan cewa a kawo yadda za a yi kar ya yi dai wannan signing ɗin wannan issue ɗin. Sarakuna sun je, malamai sun je, duka gaba ɗaya sa kafar su ya shure, duk bai ga mutuncinsu ba, bai ga darajar wa'innan malaman da suka wannan ba. Abin mamaki ma wasu malaman da duke ganin ma suna ba da kariya game da wannan issue duk da kasantuwar cewa maganganun da suka yana da amfani. To amma fa su ne fa aka yi fatali da wa duk shawarar da suka bayar game da tax reform. Ya ce no going back. A wannan December din ma, December din sai da ya sake maimaita ya ce no going back. Yanzu ana nan ana tsare-tsaren wannan issue din na tax reform ɗin nan, ana nan ana so a yi mata zuwa ɗaya kawai, ta yadda ba wanda ya isa ya magana a wannan ƙasar. To ka gani, wanda duk masana da duk wanda ka san ya san ya kamata sun faɗa cewa wannan abin zai cutar da talakawan ƙasar nan. A bar su da masifan ma da ke damunsu ta janye tallafin mai, wanda da yawa mutane sun faɗa halin haƙula, da yawa ƙananan 'yan kasuwa sun karye, wa'inda suke ci su ci su ƙoshi yanzu sun ragu, kowa ya shiga masifa a wannan ƙasa dalilin kawai cire tallafin mai. To wannan masifa ba ta isa ba a zo a ce an shigo da wani issue na tax reform. Ba ƙaramin mai imani ba ne, mara imani ba ne zai yarda da wannan tsarin. To kaga kotan wannan ya fahimci, zaka fahimci cewa wasu suna alakanta wannan magana su ce gaskiya ne saboda kasantuwar wa. Idan misali ya ce gwamnatin tana kyautatawa yadda ya kamata, ba yadda za a yi wani ya bata gwamnatin daga waje mutane su yadda, bare ma a ce wani abu makamancin wannan. To saboda haka ni na so a ce manyan malamai sun taka sun je sun samu wa shi shugaban ƙasar Nijar, sun tattauna da shi, ya ba su evidence din su gani. Idan suka ga evidence din, to sai su dawo, tunda suna da damar da za su yi zuwa su gaishe. Tunda ɗaya daga cikin su ma kamar da Dr. Mansur Sokoto ya ce ya musu tarba mai kyau, ya girmama su, ya to tunda har ya girmama su ya mutunta su, ashe suna da damar da za su yi zuwa su sake zuwa su same shi, su ji meye dalilansa game da wannan abin da ya faru. In bai da dalili sai a fito a bayyana, in yana da dalili to sai a san matakin da za a biwa a hana abin tafiya. Amma wayannan maganganun da malamai suke a social media, ni bana ganin su a matsayin mafita, an banda ƙara rura wutar fitina tsakanin Nijar da Najeriya, wanda dukkanin musulmi ne, wanda wasu makiya ne suke so su yi amfani da wannan daman su ruguza mu gaba ɗaya. To kar mu yadda da wannan abin tsakanin mu, musamman mu yan arewa, mu yi taka tsantsan, mu yi taka tsantsan. Sannan muna ƙara kira zuwa ga su 'yan Nijar din da sauransu, martanin da ake yi ɗin nan, domin akwai wasu mutane suna wasu martani na rashin kan gado wanda bai kamata ba shi ma, wanda abin zaka ga hatta a kwamin tsakanin 'yan Nijar da 'yan Najeriya ana wasu maganganu wanda za ga babu kan gado a cikinsa, babu ilimi a cikinsa. Ya kamata mu san cewa abin da ya haɗa mu na musulunci ya fi abin da yake ƙoƙarin Ya wato ainihin raba mu. Wannan shine sakona na.